Mu kawo muku muhimmancin kwana 10 na farkon watan Zulhajji. Musulmai na kallon wannan watan a matsayin wata mai alfarma wanda ya ƙunshi babban aikin hajji ta hanyar ziyartar ɗakin Allah, wato Ka'aba, da ke birnin Makka na Saudiyya. Ranar Asabar 9 ga watan Yuli za ta kasance ranar Arfa, rana mai mahimmancin gaske ga alhazan da suka je Saudiyya don gudanar da aikin hajji. Khalifa Muhammadu Mas'ud malami ne a Najeriya kuma ya bayyana watan da cewa yana da keɓantattun abubuwan da sauran watannin Musulunci ba su da shi. Na ɗaya, aikin hajji. Daga cikin keɓantattun abubuwan na wannan watan akwai ibadar aikin hajji, wanda ɗaya ce daga cikin rukunan addinin Musulunci. A addinin Musulunci ana kwaɗaitar da mutane ga duk wanda ya samu hali ya je ya gudanar da ibadar aƙalla sau ɗaya a rayuwarsa. Ibadar yanka, wato layya, Sheikh Muhammadu Mas'ud ya ce watan ya kuma keɓanta da ibadar yankan dabbobi iri biyu da suke haɗa da layya, hadiya da fidiya. A cewar malamin, fidiya ana yin ta ne sakamakon idan Alhaji ya aikata wani abu da bai kamata ya aikata ba, kuma wanda ya yi yankan ba zai ci ba, sai dai ya bayar da sadakan naman, in ji Muhammadu Mas'ud. Sai dai ita kuma hadiyar idan mutum ya yi zai iya ci kamar layya. Arfa. Arfa rana ce wanda a duniya babu yini mai daraja kamar sa, a cewar shehin malamin. A ranar duk maniyyatan za su dumfari filin Arfa, inda za su shafe yini rana guda suna gudanar da ibada don neman gafarar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yana 'yanta bayi a wannan yinin, shi ya sa ma ake so duk wanda bai samu zuwa hajji ba ya yi azumi a ranar, in ji malamin. Amma kuma azumin Arfa, duk da cewa ba dukkan musulmi ne ke samun damar zuwa aikin hajji ba, ana kwaɗaitar da musulmai su yi azumi a ranar Arfa. Malamai sun ce Allah kan yafe wa bawansa laifin shekara ɗaya ta dalilin azumin. Azumi a addinin Musulunci ana yin sa ne kafin fitowar rana zuwa faɗuwarta, inda musulmai za su guji ci da sha da kuma yin jima'i har zuwa tsawon lokacin. Zikiri. Haka zalika malamai na yawan kwaɗaitar da mutane su dinga ambaton sunan Allah da yawa, wato zikiri, a cikin kwana 10 na farkon watan Zulhajji. Da haka muka kawo ƙarshen shirin, kar ku manta ku danna subscribe.